Turƙashi, Idris Mai Wushirya ya yi alawadai da Abdul BK. Haba ai biki cika sarauniyar Kannywood ba, cewar Shagari Shagi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya, ya fito yana alawadai da wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Abdul BK. Inda fa ya fara da cewa fa a gaskiya fa Abdul BK in ma contract suka yi da wannan yaro domin ya je hau wannan saman waje fa, to ya bashi gurguwar shawara, domin kuwa dai ko da ya riga da ya hau wajen nan ba, in ma ya sauko fa bai fi ta karkari a bashi 50,000 ba, cewar Idris Mai Wushirya. Sannan fa ya ƙara da cewa shi ma yaron bashi da lissafi, ya abin da ya kamata yi lokacin da ya hau wajen nan kawai ya ce fa shi in Abba Gida Gida bai zo ba, ko kuma Naziru Sarkin Waƙa, ko kuma Dauda Kahutu Rarara, a ɗaya daga cikinsu duk wanda bai zo fa sai ya faɗo. To shine ma nan da nan dai za a samu. Amma kuma dai ya je ya ce wai idan Abdul B bai zo wajen ba to zai faɗa. To wani Abdul BK wani kuma kuɗi ne da shi, cewar Idris Mai Wushirya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku wani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To gashi na yanzu ya ma tsaya. Ya ce zai faɗo ɗin. Ya ce in dai Abdul BK bai zo ba to faɗowa zai. Ga yana ya tsaya. Ya tsaya cak.
Kutuma bura uba, ka ji wani bala'i mai zaman kansa. Wai kuma Abdul BK bai zo ba wai faɗuwa zai ba. Ka ga mu nan mun zo mun rungumi fitar bi saboda muna ta nema wa iyayenmu gafara, sannan muna neman mu ma gama da duniya lafiya, ko muna ta neman yadda za a da daddafi korai yunwa, muna ta yadda za mu yi tunanin mu baza wa gurasa kuli mu shaƙe ta, mu fita mu ta shan ruwa, muna muzure a zaci wani abu kaci. Wai shi kuma wai ana wai da kai da Abdul BK lokacin kutuma bura ku. Ni wannan wace iriyar masifa, ni ban taba ganin masifa irin ta TikTok ba. Shi ya shigo mana da wannan tashin hankali, kuma inda ya ga ni duk kun ci kutuma bura ku kai. Kuma wai ka ce wai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kai ba damsul basirat ba ne, ba ka da rabo kuma gaskiya a cikin rayuwa, gaskiya kai da rabo har abada. Yoni in ni ne kai ko planning ma muka shirya da Abdul BK ɗin, ni na rantse da Allah na ga wannan taron al'umma, billahi lazi huwa, idan ba sai na canza plan ba, Allah ya tsina ina saman zan canza a rubutu na, in canza in ce ni dai in dai Abba Gida Gida bai zo gurin nan ba, ina da saƙon bashi, ko shi ko Rara ko Naziru Sarkin Waƙa ko dai wani abu dai can daban. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, kwan in ya so in suka zo sai in juya planning, in dan yi wata masifa da bala'i, in fashe da kuka, in ce ga nan zuwa aje min lambuwan. Wallahi Allah dan ban faɗo akan wannan ƙasar ba in mutu, ku yayyafa min ruwa, ku bi ni da darbejiya a yayya a ciko ta a yayyafe da ita. Wai in bai ga abin da bike wai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu fa matsalar kenan fa, shi yasa su ƴaƴan masu kuɗi ma, ƴan wiwi nan in za su kurɓe ta fa, in suka shafa sai sun sha madara. Ko yaya ne dai ta saita su a normal ba su wannan jahilci. Yanzu me kai dan mai kuɗi ya haɗa wannan masifa da bala'in? Mu ba a Iran muke ba, mu ba a Isra'il muke ba, mu ba a Gaza muke ba. Ka janyo wannan masifa da bala'i ka ce wai sai kaga Abdul BK, ka ci uwarka. Allah ya tsine maka, wannan ba ka da rabon arziki. Rabon arziki ko ka dafi tsanewa, ka tsatsane, ka tsatsane. Mu ba mu taɓa yi ai haka, mu muna yi. Ya za a yi wannan iskancin haka? Mu ba mu taɓa yi ba. Wannan ai masifa ce ko? Kuma yau na ga iskanci, wai ya makale saman biyar, wai saman wannan. Wallahi in ni ce Fearless ma, wallahi ni ne kamfanin Fearless, tunda yanzu mu ne akan contract da muka ba da kuɗin mu ake samu, wallahi sai mun yi shari'a. To wannan shari'a ma da shi ka je ka kai shi ina ko ka sa ya kila su dadda tsatsi dan ne ina shi ya zama la'ananne. Wai in bai ga Abdul BK ba wai ba zai sauko. To don ubanka ka tsufa ana. To ma in ba iskanci ba ma ka ce mana wani wai sai ka ga Abdul BK, ka ga su Abba Gida Gida kuma ba sirara kuma da kamanta ko ka cuci kanka har abada ba ka yi arziki ba. Wallahi tallahi o maka tafi ka je ka linga shan sholisho, kana dan satar ka kada ranka da har Allah ya karɓi ranka. To ai kai ka zo a tsinanne, ba ka da arzikin ya zo kuma ka yi fatali da shi, jaki, dabba a comedy, dabba jahili. Wai sai ya ga wani. Wallahi kaf a Kannywood ba wanda zan ce zan gani sai mutum biyu, ko dai a nuna Rarara, ko a nuna min Nazir Sarkin Waƙa, to ko kuma a 'yan siyasa a nuna Abba Gida Gida. Yau ka ji iskanci ko in ce sai na ga Ganduje, wannan din shi ne yake burge ni. Ka zo a asara za ka kare a asara banza. Kwan maka tafi ga matasa can ana ta rigingino da mata da maza, ana ta shiga Next Generation Textile, domin a je a zaɓo kayan fita raini, a je a yi kwalliya, ko kuma masu business suna zuwa suna sarin kaya cikin mutunci, kayan mata, kayan maza, babu kalar wanda ba su da su, shaddodi, atamfofi, lasalasai, ya duka, jakunkuna, takalma, yan kunnaye na maza da na mata, kayayyaki, babu kalar wanda ba su tanadar muku ba. Kamfani ne cike yake da kaya sama da ƙasa. Na rasa, ni ban taɓa ganin, ni a Najeriya ma ni ba mu gani ba, kai ba ma a arewa zan ce ba, gaba ɗaya ma ni duniya ni ban ga kamfanin da suke irin wayannan abubuwan ba. In ka je manajan su kuna magana da shi, sai ka zaci yaron shagon ne, yadda zai saka maka jiki ku yi mutunci, ai ka daɗa dawowa kamar kyauta aka baka kaya. Amma shi kaga ya kashe zuciyarsa. Yo ba ka je ko dila ce suka sauke ba, ka dinga shiga musu da diloli suka aje kwantenonin ka, a dinga shiga da kai gajiyayye, tambaɗaɗɗe, watsatse. Ga nan su nan, ga account ɗinsu nan, masu buƙata kai tsaye a yi musu DM, masu son yin anko ko masu tsaye da ɗaiɗai ko sari ko masu siyan na kwalliya, ku musu magana a wannan account ɗin da na ajiye muku, ko kuma ku following ɗinsu saboda ganin abubuwan su da zarar sun ɗora muku sababbin kayayyaki. Kai kuma Allah ya tsine maka, ƙarshen wannan ƙarshen ka ya zo, Allah ya tsine maka ma, ni ban ji daɗi ba.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Shagari Shagi ya ce Teemah Makamashi bata cika sarauniyar Kannywood ba. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, ya ce fa Teemah Makamashi bata cika sarauniyar Kannywood ba, domin kuwa fa ta tsallake manya-manyan artists na baya, yanzu kuma ta ce ai ita ce sarauniyar Kannywood, inda ya ce ta bar Safiya Musa a baya, sannan ta bar Sadiya Gyale da kuma Mansura Isa da dai sauransu, inda ya ce duk ina suke, amma kuma ta zo ta ɗora kanta a ita ce sarauniyar Kannywood gaba ɗaya. Na ya ƙara da cewa fa shi fa ba faɗa suka yi da Teemah Makamashi ba, sannan kuma ba abin da ya haɗa su, shi gaskiya ne dole ya faɗe ta. Sannan muka ƙara hango wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Adamu Musa, shi ma ya je wajen ta inda ya kai gaisuwa, inda fa yake magana akan cewar an san da wanda ya haɗu kuwa, to fa Teemah Makamashi ya haɗu da ita, inda dai Teemah Makamashi ta sa masa albarka. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane wa idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ke Aminiya, ki rufa ma kanki asiri. Wallahi Aminiya ta biyu, ki rufa ma kanki asiri a rayuwa. Watan harbin iska, ki bugi juji, ki ji aron gwazarma, har da cewa shugaban matan Kano daga baki ɗaya. Ina kika ba su Allah ya taimake ki Aminiya. Aminiya, ku bar duniya ta zo na lafiya. Wallahi tallahi ummi, ki ce Aminiya ta bar duniya ta zo na lafiya. Watan shugaban matan Kano daga baki ɗaya. Ina kika ba su Allah ya taimake ki. Aminiya, wa me zai sa ba za ku bar duniya ta zauna lafiya ba ne Aminiya? Watan shugaba kenan ga baki ɗaya, kin haɗo kin hargitso, kin ga kin tumbatsa kin dugwiwi. Aminiya, ki rufe kanki. Aminiya, na rantsi da Allah ki fita ki raba kanki da duniya. Har da wani shugaban matan Kannywood ga baki ɗaya. Ina kika ba su Allah ya taimake ki, ko dan uwa ɗaki na ta yi sanya aure ya kama ta te kane kane Safiya Musa. Dan kin ga aure ya kama ta, ta ya mata da baibayi. Ta zauna a ɗakin miji daren, watan dukkin ture su kenan, ke kin ja gaba kin zama shugaba. Aminiya, dan kin ga kin batsa shine zaki ce yar shugaban matan Kannywood gaba ki ɗaya. Aminiya, wallahi ki ba ga asiri. Wallahi Aminiya, na yi dariyar bidiyon nan. A'a, ni ba abin da ya haɗa da Aminiya. Ba abin da ya haɗa da Aminiya ta biyu, tana nan a matsayin ta Aminiya ta biyu. Ni ban na faɗa da kowa, amma idan aka yi zance nan zo in ware gaskiya. Ina laifin Aminiya ta ɗaya Shagari? Wallahi ban na faɗa da kowa, idan aka yi zance ne nake zuwa in ware gaskiya, amma Aminiya ta biyu masu neman tsokana. Me yasa ba ku so ku bar duniya ta zauna lafiya? Wannan farbin iska ne. Kin bugi juji kin ji aran gwazarma, har da cewa ni ne fa shugaban matan Kani. Aminiya, kirba ma kanki asiri da ƙananan ashoshi. Na rantse da Allah Aminiya, kirba ma kanki asiri, to ba damuwa, za mu haɗu. Da ki sha duniya a WhatsApp.
Kun san da wa na haɗu kuwa? Kun san capacity ba capacity ba? Akwai mata masu capacity. Capacity kuma dama kun san me yake nufi. Ku zo mu je nuna muku da wa na haɗu. Assalamu alaikum. Sarauniya ta Kannywood gaba ɗaya, mata tsofaffi da sababbi. Eh, kuma sarauniyar Arewa. Ya kamata ki ce wani abu, sarauniya. Mu dai mun mika wuya. Ki ce wani abu, sarauniya.
Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin sarauniya, amin sarauniya.
Ubangiji ya muku albarka, abin da kuke nema Allah ya ba ku.
Tunda muke dama ni da ke ba mu taɓa gamuwa ba, domin ki sa mana albarka, saboda albarka ki mun tabbatar da albarkar gaskiya ce. Wayancan albarkatocin.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su.
Kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya fito yana alawadai da Abdul BK bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya, ya fito yana alawadai da wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abdul BK, mai raba mutane kuɗi a TikTok. To fa Idris Mai Wushirya ya yi alawadai da shi, inda ya fara da cewa fa a gaskiya fa yaron da ya sa fa ya je ya hau wannan abu ya san dai cewar karkari ya bashi 50,000, to fa gaskiya riga da ya cuci yaron nan. Sannan fa ya ƙara komawa kan yaron, inda ya ce shi ma yaron bai yi tunani ba, abin da ya kamata ya yi ai kawai in ya hau saman wajen nan ya canja idea, yana hawa wajen nan ya ce idan Naziru Sarkin Waƙa bai zo ba, ko kuma Dauda Kahutu Rarara, ko kuma Abba Gida Gida, ba zai sauko ba. To shine fa nan da nan ma in ma ɗaukakar yake nema zai ɗaukaka. Amma kuma ya ce wani Abdul BK, waye ya san wani Abdul BK? Sannan kun ji cewa Shagari Shagi ya ce Teemah Makamashi bata cika sarauniyar Kannywood ba bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, ya fito fa ya ce Teemah Makamashi bata cancanta a sarauniyar Kannywood ba, inda ya fara da cewa fa a gaskiya fa Teemah Makamashi bata cancanta a sarauniyar Kannywood ba, domin koma ko tsari ba ta ba. Sannan ya ƙara da cewa ina ta manta manya-manyan artist na baya irin su Sadiya Gyale da kuma Safiya Musa, duk ta riga da ta manta da su, ta zo ta ɗora kanta a cikin sarauniyar Kannywood, to fa gaskiya ba zai yiwu ba. Sannan fa ya ƙara da cewa fa shi fa ba faɗa suka yi da Teemah Makamashi ba, gaskiya ce dole ya faɗe ta. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.